Ta fara mana da me ku wanke fuskokinku, kuma sai ta ambaci wa aidiyakum ilal marafiq, da hannayenku zuwa ne gwiwoyinsu, gwiwa hannu. A gaba sai aka ce wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'abai. Sai mu ga me abu huɗu aka ambata na alula, shine fuska da ita aka ayat ta fara, sannan hannu ilal mirfaqain shine zuwa gwiwa hannu, sai kuma kai da aka ce a yi shafa, sai kuma abu na huɗu shine kafa. To ina sauran suke? Sauran suna cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ayar ga abin da ta faɗa. Wane ne ya koya mana yadda ake alula da ƙa'idojinta da farillanta da sunnoninta? Manzo sallallahu alaihi wasallam shine ya koya mana. Domin me idan mutum zai alula, me yake gabatar alula? Niyya. Kun ga me a hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam muka mai ɗauko niyya, innamal a'malu binniyat. Sannan bayan niyya ana so a ambaci Allah subhanahu wata'ala, wanda ambatan Allah subhanahu wata'ala hadisi ya zo wanda Abu Dawud da Ahmad sun kawo shi a Musnad ɗinsu da sanadi mai rauni, tare da cewa akwai wanda ya inganta shi. Ibn Abi Shayba ya inganta hadisin. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi, babu alula ga wanda bai ambaci Allah ba. To kun ga ana ambatan Allah idan za a yi alula. Sannan bayan an ambaci Allah subhanahu wata'ala ana wanke hannu sau uku. Ana wanke hannu sau uku. Wa ya gaya mana? Manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana idan ɗayanku ya tashi daga bacci ya wanke hannunsa. Saboda mai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayanku kafin ya wanke hannunsa sau uku kafin ya sanya ta a cikin mai ƙwarya ko abin ruwa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda me? Fa inna ahadukum la yadri aina batat yaduhu, saboda ɗayan ku bai san a inda hannunsa ya kwana ba. Wannan sai nuna mana cewa idan za ka yi alula, kuma abin da za ki yi alulan da shi buɗaɗɗe ne, kafin ki tsoma hannunki a cikin abin ruwan sai kin me kamfata, kin me to kin tsiyaya, kin wanke hannunki. Sannan magana kuskuren baki da me shaƙa, duk me ya koya mana? Hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam su suka koya mana. Ubangiji madaukakin sarki kenan yana nuna mana a nan aya da hadisi suna tafiya ne tare, saboda ayoyi da dama hadisi ne ke fassara su, akwai ayoyin da ƙur'ani ke fassara su, ƙur'ani ne ke fassara ƙur'ani. Akwai ayoyin da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam su suke fassara su. Wannan ayat ta alula tana cikin me ayoyin da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam suke fassarawa. Daga cikin inda muka koyi alula irin alula annabi sallallahu alaihi wasallam shine ne hadisin Hamran Maula Usman bin Affan, da Usman bin Affan ya kira a zo mai da ruwan alula, ya yi alula, ya ce haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake alularsa, wanda duk a ciki akwai mai shaƙa ruwa, shafa kai da yadda ake yi, da kuma shafa daga madatsar kai zuwa ƙeya da dawowa da shi. Wannan duk sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam ta koya mana. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa in kuntum junuban fatahharu, idan kun kasance masu janaba to ku yi tsarki, ku tsarkaka. Janaba kamar yadda muka sani tana ɗaya daga cikin abin da ke halatta wanka. A gurin mace akwai nifasi, akwai haida, akwai janaba. To janaba tana cikin abin da yake wajabta wanka. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa in kuntum junuban fatahharu, idan kun kasance masu janaba ku yi mi wanka. Janaba kuma kamar yadda muka sani tana bayuwa ne ta hanyoyi guda biyu wanda ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana su.
Allah ya ce wa in kuntum marda aw ala safarin aw ja'akum aw ja'a ahadun minkum min al-gha'id. Idan kun kasance a hali na rashin lafiya ko kuna hali na tafiya ko kuma ɗayan ku mai ya je ya yi kari a banɗaki, sawa'un bayan gida ne ko kuma fitsari. Allah ya ce ko kuma mai kun tara da mata, kun sadu da mata, kuma sai aka samu mai babu ruwa. A nan sai Allah ya ce fatayammamu sa'idan tayyiba, ku yi taimama a bigire na ƙasa mai tsarki. A nan a bigire na ƙasa mai tsarki yana nuna mana mai shara'anta yin taimama. Sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce famsahu bihujuhikum wa aydikum min, ku shafi fuskokinku da hannayenku daga mi, daga shi wannan bigiran na ƙasa da kuka taɓa. Tunda ai tabawa ne ko shafa, tunda hadisi ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya dora hannunsa akan ƙasa mai ya karkaɗe, kenan ba ƙasar ce mai manufa ba. Inda ƙasar ce manufa sai a ce miki ebi ƙasar ki haka da ita ki alula, kamar yadda wani sahabi ya yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su a cikin wata muhimma ya rasa ruwa, fatamarraga fi sai ya birgima a cikin ƙasa. Duk sai da ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innama yakfika an ta har zuwa ƙarshen hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa ai ba haka za ka yi ba, ya ishe ka ka bigi ƙasa da hannunka, ya koya masa yadda su. Kenan a nan matafiyi da ya rasa ruwan alula da kuma mara lafiya wanda rashin lafiyarsa taɓa ruwa zai iya ƙara mai rashin lafiya, da wanda ya yi kari ya bayan gida ko kuma ya yi fitsari, da wanda ya sadu da mata ko kika sadu da mijinki babu ruwa, a nan ake magana an halatta taimama. Shi yasa za mu ga ayat sai ta rufe ma yuridullahu liyaj'ala alaikum min haraji. Allah baya nufin ya kuntata muku, ya haɗa ku da abin da za ku wahala. Allah yana nufin tausasawa ne da sauƙaƙa muku daidai abin da za ku iya. In ba haka ba, inda an ce wannan da janaba ta kama shi ɗin sai ya kwanta ya kamar yadda yake wanka da ruwa ya yi ta birgima a ƙasa, ai kun ga akwai nau'i na wahalarwa. Sannan kuma idan an ce wanda bai samu ruwa ba yana halin tafiya ba zai yi sallah ba har sai ya samu ruwa, akwai nau'i na mai mushakka, na mai wahala da ƙuntatawa. Sai Allah ya ce yana nufin ya sauƙaƙa ga bayinsa ne, yana nufin mai tausasawa ga bayinsa ne. Shi yasa za mu ga addini yana mai kallafa wa bayi ne abin da za su iya. Ubangiji madaukakin sarki ya ce walakin yuridu liyutahhirakum. Allah yana nufin ba yana nufin ya kuntata muku ba ne ba, ta hanyar mai lazamta muku da shara'anta muku ko wajabta muku wasu ababe, yana nufin mai ya tsarkake ku ne. Tunda babu ruwa to ga ƙasa, ko ina akwai ƙasa a doron ƙasa. Shi yasa ma ai sunanta doron ƙasa. Baka isa ka yi tafiya ba in ba a doron ƙasa ba. Kuma duk inda kika nufa, in dai kina raye daman a doron ƙasa kike. To kun ga sauƙi na Allah subhanahu wata'ala kenan. Sai ya ce waliyutimma ni'matahu alaikum. Kenan aya sai ta nuna mana ƙarƙashin alola akwai tsarki, ƙarƙashin taimama akwai tsarki, ƙarƙashin mai macen da ta yake jinin haiza ko take nifasi ko kuma ta mai sadu da mijinta, akwai mai yanda za ta tsarkake ta haɗu da Allah cikin tsafta. Kuma banda fa'idojin da alola take bamu na tsarki da take bamu da haske kuma da amfanin da mu za ta yi mana ranar alkiyama na haske da za ta ƙara mana. Sai Allah ya ce walitimma ni'matahu alaikum. Kuma abin da Allah yake nufi a gare ku shine ya cika ni'imarsa a gare ku. Mu duba yadda Allah ke tausayin bayinsa, ya azurta mu da ni'imomi da dama, sai Allah ya ce yana so ya cika ni'imominsa gare mu, wanda ta hanyar ni'imomin da ya shimfiɗa mana a doron ƙasa ne, ni'ima ta kowane ɓangare na rayuwa, za mu kai ga samun ni'ima ta lahira.
Ita ce ta aljanna in Allah ya yi da Allah ka sanya mu ciki. Allah ya ce la'allakum tashkuru, don ku zamo masu godiya. Allah da ya mana ni'ima me yake nufi? Mu gode masa. Shi yasa aya sai Allah ya nuna cewa mi waɗanda aka azurta da ni'ima suke godiya su ne waɗanda suke samun mai ƙarin tagomashi. La in shakartum la azidannakum, haka Allah ya ce in kun gode na daɗa muku. Saboda haka ubangijin da ya halicce mu yana so mu in yayi mana ni'ima ya game tasirin ni'iman nan tare da mu ta hanyar gode masa. Godiyan nan kuma za mu iya yin ta ta ɓangarori da dama. Muna iya gode wa Allah ta me da harshenmu, za mu iya gode wa Allah da gabanmu, za mu iya gode wa Allah da jikinmu. Akwai abin da zai bujiro miki na farin ciki, take kawai ki game bari ki tsuguna ki yi sujudi shukur, kin ga daga banki kika yi. Sannan kuma sai ki me yi godiya da zuciyarki, ki ce na gode wa Allah irin wannan abu da ya same ni na farin ciki, zan tashi yau da daddare in gode wa Allah. Kin ga kin yi mai godiya da zuciyarki, kuma za ki zo ki da gabanki. Wanda ko baki sami yi da gabanki ba kin makara, wannan niyyar da kika kudurta Allah zai baki lada, sai ya zamanto kin yi godiya da zuciyarki. Ko kuma me ki gode da gabanki ta hanyar yin azumi, ta hanyar yin sallah, ta hanyar yin mai zikiri, ta hanyar karatun alkur'ani, duk godiya ce ga Allah subhanahu wata'ala. Allah da ya halicce mu yana so, hatta ɗan adam ɗan uwanki yana so ki gode masa. Ɗabi'a ce ta ɗan adam, yana so mai in kin mayar masa kin yi miki abu ki gode masa. Wani ma zai miki kyauta ya ga mai baki karɓi kyautar ba saboda baki ce kin gode ba. In kuma baki furta kin gode ba, ba a gani a fuskar ki ba, ko baki tako kin so ba. Kun ga ɗan adam ma fa kenan, ballanta na Ubangijinmu da ya halicce mu. Shi kuma wanda ya halicce mu ba yana nufin mu kawo wani abu a matsayin godiya ba ne ba, ba kuma yana nufin mu yi wani aiki kan jiki kan ƙarfi ba a matsayin godiya. A'a, da gwargwadon abin da Allah ya hore mana na godiya, na zuciya, na nunawa a fili, na ɗaukan wasu nauyin bayan Allah, na ciyarwa, dukansu ne nau'i ne na godiya. Allah ya bani 1000, na fitar da 100 ko 200 na ciyar da ita. Wannan yana nufin na gode mawa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sanya mu cikin bayinsa masu gode masa. Akwai lokaci mu ƙara? Yaya sun ce suna son gaban awa.
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa zukuru ni'matallahi alaikum, kuma ku tuna ni'imar Allah gare ku, ku tuna ni'imar da Allah ya yi gare ku, wa mithaqahu alladhi wasaqakum bihi, sannan kuma ku tuna alƙawarin wanda kuka ƙulla shi tsakaninku da Allah, ma'ana ku tuna alƙawarin wanda Allah ya ƙulla shi da ku. Wani alƙawari ne? Shine za ku bauta masa, za ku yi masa biyayya. Wannan shine alƙawarin da ke tsakanin mai Allah da bayinsa. Za a bauta masa shi shi kaɗai, ba za a yi shirka da shi ba. Dukkan wani ɗan adam da yake doron ƙasa ya ɗauki wannan alƙawarin tsakaninsa da Allah Maɗaukakin sarki. Kuma in ba ku manta ba, surar daman ta buɗe mana ne da alƙawari da kiranmu zuwa ga mu cika alƙawari. To sai Allah ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar momin da Allah ya yi muku, kuma ku tuna alƙawarin da Allah ya yi da ku.
Wani alkawari Allah ya yi da ku shine za ku bauta masa shi kaɗai ba tare da kun yi shirka ba, kuma za ku yi masa biyayya, kuma za ku yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam biyayya, za ku yi imani da shi. Ubangiji madaukakin sarki ya ce idh qultum sami'na wa ata'na, yayin da kuka ce mi sami'na, mun ji, wa ata'na, kuma mun yi biyayya. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wattaqullah, ku kiyaye dokokin Allah. Inna Allah alimun bi dhati sudur. Kun ga a nan da Allah subhanahu wata'ala ya sake tunatar da mu cewa mu fa dinga tuna ni'imar Allah gare mu, sannan kuma kada mu manta mu tuna fa alƙawarin da muka ɗaukar wa Allah na cewa za mu bauta masa, za mu ji kuma za mu biyayya. Kenan ba ji ba kaɗai, za mu yi biyayya, domin ji shi kaɗai bai isa ba, sai kin yi biyayya. Idan aya ta ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, kada ki yi tabarruji, ki yi shiga ta mai fitsara da rashin kunya da rashin mutunci irin wanda jahilai na farko suka yi, ki bayyana adonki, ki bayyana tsiraicinki, wannan ji kika yi, kin yi imani kuma maganar Allah ce. To wa ata'ana din sai kin fito da shiga ta kamala, kin yi shiga ta mutunci, kin rufe tsiraicinki, baki bayyana adonki ba, baki karairaya yayin magana ba, baki baza turare duk inda kika shiga turarenki yana maraba ba. So a nan shine wa ata'ana dan a nan kika yi biyayya. Saboda haka ji kadai baya isa, sai an hada shi da biyayya, sai an hada shi da aiki. Shi yasa Allah ya ce idh qultum, ku da kanku kuka ce sami'na wa ata'ana, min ji kuma min yi biyayya. Allah ya ce ku faji tsoronsa, ku kiyaye dokokinsa. Mu duba shi ya halicce mu, kuma ranmu a hannunsa yake, shi ya ganin damarsa ne ya banmu muke rayuwa a doron ƙasa, ganin damarsa ne ya banmu da lafiya yayin da wasu suna can a asibiti ba su da lafiya, ganin damarsa ne mai ya hore mana abin da za mu ci, ganin damarsa ne ya mana dukkan wata falala da ni'ima da muke mi tunƙaho da ita muke jin daɗi. Amma tare da haka yana sake mi kira gare mu na ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Yau ko ‘yar uwarki ce mutum take ce miki me, take rarrashinki da lafazi mai taushi, ai kya juyo ki saurare ta. Amma Ubangijin da ya halicce mu, saboda ya san me abin da ya halitta, kuma shi ya halicci wuta, shi ya halicci aljanna, shi ya halicci wuta, ya san kuma me ya tanada na wuta da raɗaɗin da ke cikinta da irin azaba da narkon azabar da aka yi wa 'yan cikinta tanadi. Sai yake ta tunatar da mu, yake waiwayo da tunaninmu da hankalinmu, yake tuna mana mu riƙe alƙawari na imani, mu riƙe alƙawari na biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam da biyayya ga Allah. Lalle wannan ya isa mai hankali ya mai waigo da tunaninsa ya fi tsayaye wa Allah biyayya sau da kafa. Wannan wata ƙulla ɗin, ku kiyaye dokokin Allah, domin attaqwa shine mai kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala. Za mu ga ko ke 'yar adam aka keta miki dokarki, kina jin daɗi? Me yasa muke kururuwa an ci zarafi na, an keta min alfarmata? Me yasa hukumar kiyaye ɗan adam, haƙƙin ɗan adam take kururuwa dawo da 'yancin ɗan adam ko kuma 'yancin mata? Ba shin muna ji ana faɗa ba? Wai fa a nuna miki kina da 'yanci, kina da doka, kina da ƙa'ida. Shi kuma ga wanda ya halice min ga ƙa'idarsa, kuma yana kiran mu cewa mu ji tsoronsa, mu kiyaye wannan ƙa'ida. Mu tsari sani komai na rayuwa yana komai na duniya yana rayuwa ne akan mu doka da ƙa'ida. In babu doka da ƙa'ida sai a yi kashin dankali, na sama ya danne na ƙasa. Kuma idan babu doka da ƙa'ida da ba wanda zai zauna lafiya. Ba wanda zai zauna lafiya. Yanzu ƙasa da ƙasa nan da Nijar da Najeriya, ba za ki shiga kawai ke 'yan Najeriya ki shiga kai tsaye ba, saboda akwai doka ta ƙasa da ƙasa. Hakanan wani shugaban wata ƙasar ba zai shigo wata ƙasar ba sai da me, Takaddu da shaida da izini, saboda akwai doka. Gidanku wani ya zo ya zuba da yashi da duwatsu da zai yi gini a ƙofar gidanku, sai ki ga me an keta miki alfarma da dokar gidanku, ba a nemi izininku ba. Ɗakin ki gashi gidan mai gidanku ne, shi ma yana da iko da doka ya ce gidansa ne, ga tsari da dokar gidansa, kuma abu a zauna lafiya. Sannan kuma a biki ya zaman ki ta ɗaga labule, ki ɗaga labule, amma yayin da kika shigan mata ɗaki babu izininta, kin taka doka, sai a yi mai rashin kwanciyar hankali ya faru, saboda mai kin taka dokarta. Ke ko ciki ɗaya kuke da mutum, ba ciki ɗaya ba, ko yadda kika haifa, ki ajiye jaka wannan ta zo ta buɗe ta zura hannu, ta keta miki doka, sai ki ji babu daɗi. An fahimta? To Allah shine mafi cancanta da mu kiyaye dokarsa da ƙa'idojinsa. Za mu tsaya nan, lokaci ya tau. Abinda muka faɗa daidai daga Allah ne, Allah ka sa mu ta. Wattaqullah inna Allaha alimun bi dhati sudur. Allah ya ce ku ji tsoronsa, lalle Allah alimun ne, masani ne bi dhati sudur, da abin da ne zukata ke cikin zukata. Ma'ana duk abin da muka ɓoye a cikin kirazanmu Allah ya sani kuma yana sane da su. Ya alamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur. Yana sane da abin da kowa kirjinsa yake ɓoye da shi na alkhairi ko akasin haka. Allah ya sa mu dace.